أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. ‘Yan uwa masoya annabin rahama,
Sallallahu alaihi wasallam.
annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin ni'ima, annabin haske, annabin arziki, ɗan fadar la ilaha illallah bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam.
Muhammad Rasulullah. Sallallahu alaihi
To ‘yan uwa, kamar inda aka sani, wannan kaset Albidaya wan Nihaya na tarihi na ma'aiki na awa 500 da ake yi. Kullum na faɗa, ba ana faɗa ba ne don an wa manzan Allah, a'a. Babu wanda ya isa ya sauke haƙƙin annabi a kansa, babu shi. A Allah ne a Ƙur'ani ce wala in shakartum la azidannakum. Allah ya ce idan ne muku kyauta kuka gode kyautar da ne muku, ni Allah sai in ƙara muku. Wala in kafartum inna azabi, in kuma ne muku kyauta kuka bijire wannan kyauta, inna azabi la shadid, azaba ta mai tsanani ce. To an kaga ma gode wa Allah. Allah ka raba mu da azabarka. Kai mana kyautar da ba a taɓa yin su a duniya ba sai al'umma annabi Muhammad. Shine ka ɗauki annabi ka ba mu, mu ne al'ummarsa, shine annabinmu. To Allah mun gode. Abu na biyu, Ƙur'ani ce da annabi Muhammadu wa amma bi ni'mati rabbika fa ba laifi ka zantar da ni'imar da ni Allahu ne maka. Na sha gaya muku, annabi baya iya faɗa. Kawai itara mutane ice ku zo jama'a, Allah ya ce in zantar da ni'imar da ya mun, sai ta karantowa. Ai mu al'umma annabi Muhammadu, mu za mu ga me da me Allah ima wasu daga ciki, mu tsakuro mu rinka faɗa, muna jin daɗi, muna shauƙi, muna tunatar da kanmu da kanmu. Amma Allah da ya ce da manzon Allah fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina, annabi bai ba yayi tare sahabbai ce Allah ya ce abin da kuka sani in kuma tunatar da ku akai. Ita gaya musu aljanna, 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 sai da duk wani sahabi ya tabbatar da shi ba dan wata dan aljanna ne ma. Annabi rinka tunatarwa, ita tunatarwa ita muke wa kanmu. Wa'azi a jiwa kafiri, mu ba wa'azi muke ba, wa'azi ai wa kafiri, tunatarwa kai wa ƴan uwanka musulmi, shine dama, shine ka'ida ai. To kullum mu abin da muke yi, abin da muka sani muke daɗa tunatar da kanmu da kanmu. Shi sa shi Allah manzan Allah ni'ima kala kala ya ce kuma izantar. To mu al'ummarsa ai mu ya kamata abin da sabon annabi suka faɗa a kansa, da abin da manzanni suka faɗa a kansa, da abin da annabawa suka faɗa a kansa, da abin da mala'ikun Allah suka faɗa a kansa, da abin da manzannin mala'iku suka faɗa a kansa, da abin da aljanu jinnin nasibi na masu daraja ‘yan aljanna aljanin suka faɗa kan annabi Muhammadu, da abin da dakarun tabi'ina suka faɗa a kan annabi, har izuwa tabi'i tabi'ina, har izuwa kanmu. In kana da gudunmawa na faɗar annabi Muhammadu, zo ka bayar. Dama haka ake buƙata dan al'umma ta gyaru, ta ga irin kyautar da Allah yi mana. Allah mana ta goma shi kala kala. An gane ai. Allah ya samu dace. Yanzu gashi an ce annabi ya bauta wa Allah akan addinin Annabi Ibrahim. Aka ce ya bauta Allah bil fikri, da tunani, aka ce bi zikri, da ambato. An gane? To shine muka dan ya fito wancan shashin na Annabi Ibrahim, ba tarihinsa muke ba, a'a, me alaƙar da aka ce annabi ya bauta wa Allah akan addinin Annabi Ibrahim? Mun san dai Allah ɗaya ne, kowane annabi akwai hanyar da Allah ya aiko shi. An gane? To Annabi Ibrahim Halilur Rahman, kamar inda na faɗa, mahaifiyarsa ta shiga kogo ta je Damashqa. Shi yasa ake cewa shi Annabi Ibrahim ba ɗan Kan'ana ba ne, shi ba ɗan Maka ba ne, shi ba ɗan Madina ba ne, ɗan Damashqa ne. A Damashqa ɗin ba cikin dutse, dutsen ma sunansa Birar Zatin. Ta shiga ta haife shi, kamar inda na faɗa, an ka ɗauki ƙissasul anbiya'i a ra'isul majalis, babun tarihi na Annabi Ibrahim Halilur Rahman. Wallahi duk wata ɗaya Allah ina ba shi girma na yaro mai Manya-manyan jiki, mai wayo, mai hankali, ɗan shekara 1. Da ya samu shekara 1 daidai ike da yaro ɗan shekara 12. Shan Ibrahim, kuma na gaya muku abin da yasa nake faɗan littafin da na bincika, don kai ma ka je ka tona ka gani. Ko ka duba Hayatul Hayawan, babun tarihi na Annabi Ibrahim Halilur Rahman. Duk za ka gani. An gane? To wannan ta sa ‘yan uwa Allah subhanahu wa ta'ala isa ake faɗar waccan kalma. Tana zuwa tun da mahaifiyarsa take bai mata magana ba, ba ta yi masa magana ba. To don Allah ka ji wannan hikima da Allah yi. Dama na gaya muku ba Annabi Muhammadu ba ne kawai aka haife shi ba jini, ba mahaifa, ba faya, ba ruwa, kamas ga Annabi Ibrahim.
Sallallahu alaihi.
Da kaya aka haife shi. Ya za ka ce Annabi Isa da kaya aka haife shi? Annabi Adam da kaya aka haife shi. A gaban mala'iku Allah ya halice da taɓo, amma sai zo da kayansa aka jacket da shirt da wando. Annabi Adam kun fayakunu.
Ƙara lafiya.
Allah tun yana taɓo yana canja, ai ba tumbur tsirara Allah ya bashi ba, da ka ana halittar sa gani da kaya a jikinsa. To ya zaka ce? Kuma shi ya girmama, an gane ai. Su wa'annan ana cewa an ƙara, to wancan da Allah ta siye shi a babbansa. Wallahi ya kai falwa Annabi Adam. Ya kai falwa, ya falwa yes.
Ƙara lafiya.
Muna ɗan taƙaita ne don ƙwaƙwalwa ta setu. Haka Allah ya halicce shi da kayansa da komai. To ya zaka ce? In an raba Annabi Ibrahim, Annabi Muhammad 1000, Annabi Adam bai ɗau gida ɗaya ba a wajen darajarsa da girmansa da ɗaukakarsa da buwayarsa a fadar la ilaha illallah. Kuma to yaya mu muke faɗa Adam ba za mu faɗa annabi ba?
Dole.
Saboda Allah in ba mu wannan ba ma mun zan butulu. Wallahi kuwa. An gane mahaifiyarsa ta haife shi, malam kaji, ba ta taɓa ba shi mama ba. Nono kai wancan ma ana faɗa kana cewa kaza ne, to ita ɗayan ma bata ba shi maman ba mahaifiyarsa. Wallahi in ta dungura man mama sai ya kame haƙorinsa na sama da na ƙasa, leɓen na sama da irbe. Allah ya tsiro masa abincinsa a wannan Ibrahimu da wannan Annabi Ibrahim. Tsotsa yake cak cak cak, da ta gana sai ta ga nono wannan ruwa a haka i girma. To ya zaka ce da Allah a nan? Allah ba zai iya ba? Ta dai malam ba sa zuwa su yi karatu da an ce Allah ya annabi abu sai su taka kwane-kwane.
Ƙara lafiya.
Wallahi to ai rashin karatu ne. Ka je ka tara wa'annan annaba duk ka karance su, ka ga ma wace irin gwaninta Allahu ya musu. Ko ai gwaninta ce. Kuma wani an ba dan Qur'ani ne yake faɗa ba, wani ma sai a ce tarihi, na ce to tarihi Qur'ani ba tarihi ba ne? To in ka raba mun Qur'ani gida uku, gida biyu duk tarihi ne. Wancan gida ɗin ka kuma dara shi gida uku. Gida ɗaya bauta Allah, gida ɗaya tauhidi, gida ɗaya annaba da aikensu. Amma abin da ya fi yawa tarihi. Duk annabin da wani zo zai karanta ma shi a Qur'ani tarihi zai mana sa. An bar da Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Saboda ka san dalili? Ba za a gaya ma Annabi Ibrahim ba ibada a yanzu. Ba za a gaya ma Annabi Musa ba. Ba za a gaya ma Annabi Isa ba. Ba za a gaya ma Annabi Nuhu ba. Ba za a gaya ma Annabi Zakariya ba. Ba za a gaya ma ɗansa Annabi Yahaya ba. Ba za a ce ma Annabi Dawuda. Ba za a ce ma ɗansa Annabi Sulaimana ba. An gane? Ba za a ce ma Annabi Ishaqa ba. Ba za a ce ma ɗansa Annabi Yaquba ba. Ba za a ce ma ɗansa Annabi Yusuf ba. Ba za a ce ma ɗan Yusuf Annabi Afrasim ba, za a gaya ma haka ba. Ba za a ce ma Annabi Isma'ila ba. Ba za a ce ɗansa Kaidaru ba. Ba za a ce ɗansa Yakshau ba. Kaji za a faɗi wannan?
Na'am.
Ba za a ce Annabi Hubaldu ba, za a faɗi shi ba. Annabi Muhammad ba za a faɗe shi ba. Annabi Dalayala ba za a faɗe shi ba.
Ƙara lafiya.
Annabi Isma'il ba za a faɗe shi ba. Annabi Suhununu ba za a faɗe shi ba. Annabi Alyasa'a ba za a faɗe shi ba. Annabi Bules ba za a faɗe shi ba. Annabi Lugu ba za a faɗe shi ba. Annabi Shusha ba za a faɗe shi ba. Allah gafarta mala. An gane? To duk annaba ne wa'annan. Yanzu ai zai ba da ya ce ashhadu Allah ya rawa ashhadu anna Bules. Haka ba za a gaya ma haka ba. Amma za a ce ma Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. To kuma daga mun zo mu al'ummarsa, kawai mun zo muna faɗarsa, muna faɗar darajar da Allah ba shi, wallahi kamar inda na gaya muku.
Annaba, manzanni, mala'iku, manzanni, aljanu gaba ɗaya, mutane gaba ɗaya ba su isa su ƙara manzan Allah daraja ko ta ƙwayar zarra ba.
Gaske.
Sai dai su nemi daraja a gun annabi su ƙara akan tasu.
Muhammad.
Mai ƙara masa Allahu ne kawai. To Allah ya bashi abu, kai ka koma gu ɗaya. Kai ta dama dama ma ka zo ka ɓarar da imaninka, baka san ga zubar da imaninka ba. Wannan annabin billahi lazi sai ka gaya Allah bakan magana a zuciyarka Allah ya kyare ka. In ka gaya annabi Muhammad ko a zuciya wallahi sai Allah ya kama ka.
Gaske.
Shi muhallin annabi Muhammad ko ina yake aiki, ko ina.
Na'am.
Ko ina ba aiki yake shi.
Ta ka bincike.
Sai kai wa Allah riya idamke kai kona ka, in kai riya akan annabi Muhammad Allah ba zai kama ka ba. Saboda tafiyar da manzon Allah a fadar la ilaha illallah.
Muhammad
Ba an ce a riya shirku asgar.
Na'am.
Riya shirka ce karama.
No.
Misali sai almajiri zo nan zai bara gona, ce allazi wayirin ni kaɗai da ganin sai in ɗauko ₦100 in bashi.
Na'am. Na'am.
Sai mun cika allazi wayirin sai ce haka sai in ɗauko 10,000 in bashi. Wannan 10,000 sai Allah ya mai hisabi. Riya na yi, Allah ce ban yi dan shi ba dan ku ne, wallahi sai ya kwato haƙƙinsa a gona.
Ƙara lafiya.
Shi ne bari ba.
Allah.
To da irin wa'annan wa'annan wa'annan. To amma idan ni kaɗai ne sai na salatin annabi guda 10 a cikin mutane ne 1000, Allah ce mun gani mun karɓa, ko riya ne sai mun baka lada a kansa.
Na'am.
Ƙara lafiya.
Annabi Muhammadu shi kaɗai Allah yake wannan.
Sallallahu alaihi.
Amma billahi duk abin da kai na riya sai Allah ya tafe ka badda akan annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To saboda Allah ka san dalili, shi Allah zai ce ku yi masa shi annabi. An gane?
Na'am.
Ku ce yayi shi Allah ya ce duk in kun yi sai na ba ku lada. Ice ni kuma in newa zai ban lada a kaina.
Babu.
Ba ku mai bashi.
Na'am.
To sai ce amma akwai wani sinadari na madadi a jikin annabi Muhammadu, Allah ce ba wanne sani sai ni kadai Allah.
Na'am.
Shi yasa na ce akwai wani salati da Allah shi kansa yake wa annabin. Mu muna cewa Allah ka yi yayi, to shi kuma in yi kalli annabi ya ke cewa da annabi a salatin. Na ce ba zan faɗa ba sai mun zo bayanin alƙiyama.
Allah ta
Ƙara lafiya.
Wallahi ba zan faɗa ba.
Lafiya ga
Ka ji yaya Allah ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Annabi Muhammadu yana da girman da ba a gane shi.
Sallallahu. Na'am.
Sai a tsaron alkiyama Allah zai kalli annabi ce to salatin da na ce bayina da ni mai maka, kuma su ce ni in maka, to bayan wannan na yi maka na ba su ladan, ni kuma Allah na yi a kan kaina tsakanina da kai kaza nake ce ma billahi lazi kowa sai ya su Muhammad mala'iku da annabawa. Yasa yan uwa wajibi ne wannan annabi mu akan mu wajibi ne, farilla ne mu tsaya mu rinka faɗarsa. Faɗar da za mu yi man me Allah i bashi shikenan ba.
Na'am.
Duk abin da zaka faɗa baka cewa ni wane kai ɗinwa, to me ka isa kai annabi?
Na'am.
Wallahi takalmin annabi in an ce ɗan ƙara ma daraja baka san yadda zaka yi ba. To ya zaka yi masa? Illa baka ɗauke ka rungume shi ka ɗan shashare shi.
Ƙara lafiya.
Ba haka zaka yi masa ba ne? Ko ka rinka girmama shi ba haka zaka yi ba? To me ƙara masa?
Na'am.
Kai da ka ɗauke shi kai ka samu darajar. Eh, ba takalmin ne ya samu darajar ba.
Ƙara lafiya.
Ka gani?
Na'am.
Saboda darajar me sa shi takalmin. Shi sa to wajibi ƴan uwa musulmi ya tsaya ya nutsu. Kaga yanzu gashi wannan Liyusa ce babar Annabi Ibrahim Halilur Rahman.
Na'am.
A ce bai taɓa shan mamanta ba. Bata taɓa canja man riga ba, yana girma rigarsa tana girma. Wallahi wani abun fa in ba dan Allah ne yake magana ba, na rantse da Allah wayannan mutane duk sai sun ka to gashi annabi suna cewa ƙarya ne.
Na'am.
To ga Ibrahim yana girma rigarsa tana girma.
La ilaha.
Ba da mahaifiyarsa i girma ba.
Na'am.
Bata san cinsa ba, bata san shansa ba, bata san ya kashi ta wanke ba, bata san ya fitsari ta wanke ba, bata san ya zan canja min riga ba, bata san tarbiyyarsa ba.
Na'am.
A daji i girma a cikin dutse kawai zuwa ta daga saurayi, ya zaka ce da wannan? Amma malam mutane malam ba sa zuwa su yi karatu da an ce annabi an maka Allah ya maka za sai mutum kansa ya rinka wani kumburi wai shi wallahi gaskiya Allah na gani a zuciyata bana ɗaukar su malamai. Billahi azimu duk karatunka in baka gano annabi ni a gona kai jahili. Fatak a jahilan ma irin murakkabin nan.
Na'am.
Ai ga annabi wa'ancan annaban ba faɗar su muke ba, ba daraja Allah ba su ba, sai mu ce ba za mu faɗe su ba.
Na'am.
Eh, to za mu faɗe su da girman da Allah ya ba su. Yanzu wannan ba daraja ba ce saboda Allah? To da annabi ne sai wani ya wata magana akan su wallahi akan wannan abu. Sai ce dan wannan wani abu ne haka zai ce mu ko mun san wallahi girma ne. A ce da uwa ta tsuguna ta haife ka malam, ba jini ba mahaifa ba ruwa ba faya, ba ta wanke ka bugan ka te a wanke, Annabi Ibrahim Halilur Rahman. Ba taɓa sa ma riga ba, da rigar ka ka zo, kana girma rigar tana girma. A'a, har ka girma kawai sai ta ga ɗansa fari tas balarabe dogo kyakkyawa, haka ba take zuwa tar da shi ba. To da Allah ya kawai tun da take bai taɓa biyo ta ba. Ran nan da in shekara ɗaya tana shigowa sai ta ga yaro ya kai ita tsawo, yana nema igota ta shekararsa ɗaya tak a duniya, shekara ɗaya. Algafa ta malam, kamar inda na ce sai di Abdullahi mahaifin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, haka Allah yi masa wannan baiwas, haka Allah ya mai wannan darajas, haka Allah ya masa wannan girman. Shi sa a mahanga ta addini, a mahanga ta musulunci, a mahanga ta Allah baya zalunci. Ban taɓa ganin mutum a duniya kamar Annabi Abdullahi ba. Ai na taɓa gaya muku, na gani a rubuce Annabi Abdullahi ne. Annabi Abdullahi mahaifin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai baka gano ni tun naka karatun. Billahi azima annabi ne. Annabi Abdullahi ibn Abdul Muttalib.
Gara Ya ka bincike.
Kai ka ji ma ba gama karantarsa ba, kana cewa kaza, kana cewa kaza. Mu tuni muka gano karatun ma. Ban taɓa ganin uba a duniya kamar mahaifin Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu.
In kuma da shi uban a fito a gayin a duniya. Ba tara ne mahaifin Annabi Ibrahim ba? Eh? A ce tarawa ka haifa ya ce Annabi Ibrahim, Abdullahi ka haifa ya ce Annabi Muhammadu.
La ilaha illallah.
Matsayin ɗaya ne?
Ina.
Matsayin ɗa, matsayin uba, matsayin uba, matsayin ɗa.
Ya.
In wannan bai ci arzikin wannan ba, wannan zai ci arzikin wannan, haka ba suke tafiya a tare. Akwai wanda kai zai kalla ya sauka mahaifinka. Akwai wani kuma ɗan za a kalla a sauka uban. Ba haka rayuwar take ba, har yanzu haka ake yi. Ko a garin ku ne wani zai mahaifinka rashin kunya ya kalle kawai sai ce wallahi saboda wani nake kyalawa ne. Bai ci arziki baka ci wallahi haka ne ai, ka ci arzikin ɗanka ko ba haka ba ne? Wani zai babu zai zo ce wallahi kai saboda mahaifinka nake ƙyale ka, kaga ya hango uban. To bare Annabi Muhammadu wanda Allah ma yana cin arzikin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya ka bincike.
Ba na gaya muku ba? Ka san mu fa mun zo faɗa Annabi ba, duk abin da muka sai mun tono shi. Wancan salatin da Allah zai wa Annabi Muhammadu, zuƙan madadi yake a jikin bawansa Annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Ka san madadi kuwa shine ka ƙaru. Allah baya ƙaruwa, ƙirga mu. Annaban Allah sun ibada, Allah baya ƙaruwa.
Ɗaya.
Sallar su ba ta ƙara Allah, azumin su baya ƙara Allah, zakatun su ba ta ƙara Allah. Sannan idan suka zo gaban Allah suna ta kiransa, Allah baya ƙaruwa. Haka mala'ikun Allah ba sa ƙaruwa, ai baya ƙaruwa da ibadar mala'ikunsa shi Allah. Baya ƙaruwa da sallan mala'iku, azumin su baya ƙaruwa, ai suna yi biyayya da suke masa. Billahi lazi akwai mala'ikun da tun ba duniya tsaye suke gaban Allah ba su taɓa tsuguna ba. Allah ce ku tsaya cak, haka na lice ku. Sun fi mutane yawa so 10, amma tsaye suke a kawai.
Ja ka bincike.
Allah ba ƙaruwa sa ce ku bi umarni. Yaya? An gane? Saboda haka Allah subhanahu wataala baya karuwa da tsayuwan mala'iku ta ibada, baya karuwa da ruku'in mala'iku na ibada, baya karuwa da sujadar mala'iku ta ibada, baya karuwa da azumin mala'iku na ibada, baya karuwa da mala'iku in sun je sun yi haji, ai suna zuwa su yaji. Baya karuwa da su. Mala'ikun da suke sama kaf Allah baya karuwa da su. Mu ƴaƴan Adam duk ibadar da zaka yi Allah bai karar da ita ba, ya kai. Me za ka ƙarar da Allah shi?
Babu.
Ko akwai shi?
Babu.
Kullum sai dai ibaka kai ba kai kake bashi ba. Wannan umarni kuma ce in ma kai lada zan ba, ba lada yake baka ba. In bai baka ladan ba sai ka ce Allah ba zan bauta ma ba dan baka biya ni ba.
No.
Ko zai yiwu?
No.
To haka tsarin Allahu yake, amma yana ƙaruwa da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tun da duniya take na taɓa gaya muku ba a taɓa yaɗa Allah an karɓi Allah a gun bayansa ba wallahi sai a zamanin Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Sai muki faɗa abin da muka faɗa, ka fito ka ce ƙarya ne, ka gaya min annabin Allah wanda zai je da mutane miliyan 1 gaban Allah masu iman, da annaban Allah babu.
No.
Annabi Muhammadu fa sai ka tattara su gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi
Billahi lazi masu imanin ba za su kai masu imanin mutanen Kano ba. Da annaban Allah ni nake gaya ma wannan maganar. In kuma da wannan irin sa ba ga irabi nan ba, ka je ka buga mana. Ba ga masu nan ba, ka je a zauna a buga maka. Kowane annabi ka ɗauko shekararsa kaza, ai gashi na rubuce. Daɗin karatu kenan. Duk annabin da ka sani Allah ya yi shi 25 a Ƙur'ani ina iya wa'annan ma kawai. Duk wani annabi da ya zamani akwai kaga annabin Ce ne ɗaya, mahaifinsa, mahaifiyarsa, in miyahuwa ne ‘ya'yansa, matansa, garin da zauna, shekararsa kaza, suwaye wa'azi, wane kafiri suka fafata, mutum da ya samu, an halakar da su, ya tserar da su, kuma su nawa ne?
Ƙara lafiya.
Duk muna nan da su, sai na zo bayan alkiyama za ka ji su one by one. Annabi Muhammadu ko wallahi kasa gano ma ya aka yi al'ummarsa take.
Na'am.
To ba ka iya ƙirga ta ba.
Gaske.
La tu'addu wa la tu'sa. Ba za ta kidayu ba, ba za ka a kwakwalwarka ka iyakance ka ce kaza ba ne, sai mu ce ƙarya kake.
Gaske.
Ba zai ba. Billahi allazi Allah baya karuwa da ibada kowa. Na taɓa gaya muku. Jibril ce da Annabi Muhammadu, idan mala'iku suka yi sujada, mutane su sujada, dabbobi su sujada, tsuntsaye, ƙwarika, itatuwa, duwatsu su sujada, dabba cikin ruwa ta sujada, mala'iku sauko gaba ɗaya sujada, sama ta ɗaya ta yi, ta biyu ta yi, zuwa ta bakwai, al'arshi ta yi, alkursi ta yi, Sidratul Muntaha ta faɗi ta sujada, ba ni sunanta, Baitul Ma'mur yayi, sannan mustawan yayi, duk wa'annan aljanna wuta su yi, komai yayi na fili da na ɓoye.
Sallallahu Na'am.
Annabi Muhammadu Jibril ice ya Rasulallah, kana da girman da ba mu san shi ba a gun Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace in duk halittar nan ta ba da sai ce dara gaban Allah, wallahi Allah ya fi son goshinka a ƙasa fiye da na kowa.
Gaske.
Dan Allah ka ji maganan nan.
Na'am.
To kai ko me za ka yi Allah? Allah in kai masa sujada sai ya motsa al'arshi ya karɓi wannan sujada taka.
Na'am.
Mu ko duk idan mun yi kaf shiru, kai dace ma ya karɓa. To wannan annabi ba za a faɗin shi ba.
Dole.
Girman da Allah ba shi wasa ne?
Na'am.
Annaba kansu sun kasa ganowa, manzanni sun kasa ganowa, malam, mala'iku sun kasa ganowa, manzannin mala'iku sun kasa.
Na'am. Na'am.
Malaman duniya ka duba fa, duk wani malami da kaji ana faɗarsa kasa gano annabi, duk girmansa, duk darajarsa, ai bai kai sabbai ba, ba su gano shi ba.
Na'am. Gaske.
Kalli sabon nan daka daka, sai dai a kalle shi ai kuka a ƙaunace, amma Allah sun kasa gano darajarsa kawai.
Na'am. Na'am.
Ka gani? To saboda Allah mu al'ummar manzo Allah, Allah babu dama ba za mu zo mu zauna mu rinka faɗar gwalagwalan da Allah ya bi annabi Muhammadu ba.
Sallallahu. Dole.
Me kai ka zo ka taya mu, in mun faɗa kai ma ka faɗo naka. Ai shi annabi kogi ne, an gane, kuma shi daji ne.
Gaske. Na'am. Na'am.
Ka san daji?
Na'am.
Ana ma kyaure ko ana ma kyaure?
Na'am.
To haka manzo Allah yake, ko ta ina mu shiga ce, ka zo nan ka ɗan ɗebi kaɗan ka samu albarka.
Gaskiya ne.
To ka zo ka gaya mana darajojin annabi. Mu abin da muke so duk wani musulmi a haɗa kai da shi, abin da ka gano darajar annabi ka faɗa, albarka annabi faɗi, arzikinsa da kowa.
Na'am.
Allah ma yana cin arzikinsa, na gaya muku.
Gaske.
Allah yana ƙaruwa da annabi Muhammadu, amma ba ya ƙaruwa da sauran halittarsa.
Sallallahu alaihi. Na'am.
An gane? Duk sai mun zo gwalagwalan tashin alkiyama za ka ji yaya Allah yake ƙaruwa da annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai abun ƙarami ne, abun na wasa ne.
Na'am.
Me yasa duk wanda ijin gina da annabi Muhammadu, billahi azim ijeran alkiyama in yi ga abun da Allah zai mako sai ya dakace ba duk wata rayuwarsa manzo Allah ya bewa, duk wani kudinsa annabi ya bewa, gidansa annabi ya bewa, duk wata kadararsa manzo Allah ya bewa, uwarsa, babansa, ƴaƴansa, matansa da kansa, duk annabi Muhammadu ya bewa.
Sallallahu. Na'am. Sallallahu.
Dan a ranar rana Allah yake bonanza ta aljanna akan mai ƙaunar annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan annabi ba za a riƙe shi ba?
Dole.
In kai wa annabi kwandala sai Allah baka biliyan.
Na'am.
Shi ne ka'idar manzon Allah fa. Shi sa duk wasu masu wayo suke riƙe kadarin annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu.
Allah ƙara mana ƙaunar annabi. To shi sa mu annaba mun tar da su ba ma cewa wani abu, sai dai mun faɗi darajar da Allah ba sun fi mu ai.
Gaske.
Ba su fi mu ba? Sun fi mu daraja, sun fi mu ɗaukaka, sun fi mu aminci da haske a gun sarki Allah.
Na'am.
Manzanni sun fi annabawa su kuma, to annabawa ma fa sun fi mu. To yaya manzannin? Yaya kuma jagoran manzannin annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi wasallam.
To shikenan dan an faɗi wancan shi an zo kansa sai kuma kawai hankali tashi.
Ƙara lafiya.
Wallahi to ai ka sani ne, na taɓa faɗa.
Na'am.
Duk wa'annan da suke wa'azin yara ne fa.
Gaskiya ne.
Yara ne za ga su ƴan ƙanana wanda duk ka damƙe shi akan tsarki wallahi ba zai ƙwace ba.
Gaskiya ne.
In ko aka zo kan sallah ko to jahili ne, dama bai iya ta ba.
Na'am.
Ba alfahari ba, wallahi duk wanda na cafa a cikin su muka zauna na ce kai magana za mu da kai akan sallah.
Na'am.
Wallahi ba zai sha ba. Mai magana da kai akan tauhidin Allah shi kansa, Allah magana kansa, wallahi ba zai iya sha ba.
Na'am.
An ko aka zo fina Annabi Muhammadu a guje zai fita. Wallahi wallahi guduwa zai.
Sai aka buge shi.
Wallahi kansa ba zai ɗauke ni ba. Ka gani? To saboda Allah in mun zo mun zauna muna faɗin darajar annabi, kai ko ba gude kana surutu ka kasa kamai. Mu da muke so a haɗa kai, a tafi a tsira tare, a gudu tare, a tsira tare. Wallahi duk wanda bai riki manzon Allah ba a gaban Allah, duk wani abu da kake tunanin kayi shi a banza kai, sai ka je wa da Allah annabi Muhammadu, Allah zai karɓe ka.
Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To ƴan uwa, ta fito ita Liyutha mafi Annabi Ibrahim, sai ta ji ya biyo ta a baya, bai ta leƙowa waje ba. Tana fita sai ta ɗauko yayaye sai ta toshe bakin kogon. Tana fitowa Annabi Ibrahim sai ɗan buɗe bakin yayan sai leƙo, sai gan da duniya take, bai taɓa leƙowa duniya ba, kuma gashi ya kai shekara ɗaya, ya kai babu sa tsawo da girma.
Na'am.
Sai kwanta a bakin kogon, sai bacci ɗauke shi. Can kamar irin 11 dare ko 10, sai ya buɗe ido haka, sai ga wani tauraro ya hasko kaba, ya hasko cikin kogon. Sai leƙo ice wa ƙala hadha rabbi, ice kai wancan tauraron Ubangiji na ne. Haka Qur'ani ya gaya mana, ice wancan Ubangiji na ne. To shi bai san kowa ba daga mahaifiyarsa sai shi, ita ma ganin ta yake bai taɓa mata magana ba, taɓa mata ba. Sai Allah ya jefar da bacci na biyu, da ya farka sai ya ga wata ya hasko mai, sai ya ce to ga Allah ma.
La ilaha illallah.
Fala ma a fala, haka Qur'ani ce, da ya buya shi wannan watan.
Na'am.
An gane, a lebura aka jefar da bacci na uku, bai farka ba sai da 11 rana ta to ya tsoma, sai ya ce to ga Allah ma ya fito gaba ɗaya. Ma'ana ya fi tauraron, ya fi wannan watan, amma duk da Allah ya ce wa ma kana minal mushrikina. Haka Qur'ani ce, ya ce Annabi Ibrahim canke canke yake, bai canki ɗaya ya ce shine kaza ba. Wannan bai zamo ina daga cikin masu shirka ba, dan ya ce wata Ubangiji na ne, rana Ubangiji na ne, taurari Ubangiji na ne. Allah ce taɓa taɓa yake kawai sai fito daga cikin kogon, ya hau kan dutsen, ya tsalle, ya juya kansa, iga saman nan daram, koriya shar, ba lankwashe ba karkace, bata huje ba, bata yage ba, ba a tokare ta ba, ta tsaya dam, Allahu tsaye da ita. Wannan ba aya bace?
Allah.
Yi tsalle kan dutsen, iji abu duburbur baya motsawa, i kalli bishiyoyi a daji kala kala, sai ce kai, wannan ya tsaye da saman nan da ƙasa kowaye? Kaji dacen fa da ba shi dace yayi, ai kaga dace ne, baka san komai ba, amma kawai sai a jefa ma ilhamar ilimin ludanni, ka kalli sama kaga ta yi ma, sai ka kawo wannan ya tsaye da wannan kowaye.
Na'am.
Kaga ya dace.
Gaske.
Ya kalli ƙasa, i kalli dutse, i kalli bishiyoyi ratata, sai ce wannan ya halicci wa'annan abubuwa kowaye? Kawai sai ya faɗi ƙasa.
La ilaha illallah.
Sai ajiye goshinsa a ƙasa.
Na'am.
Yace wajhatu wajhi lillazi fatara samawati wal ardi.
Na'am.
Haka yake a tarihinsa. Yace na ajiye fuskata ga wanda ya tsaye da saman nan bata faɗo ba, ƙasa ba ta tangal tangal.
Na'am.
Ya dace ko bai dace ba?
Allah.
Ya dace, Allah ne ya dago da kansa ya ce to wannan ka tsaye da sama da ƙasa, in baka ganar da ni da kake ba zan bi wata hanyar. Sai Allah ya ce Jibril, Ibrahim ya dace, je ka ka ce ni Allah na sa masa Ibrahim.
Na'am.
Ka ci maganar nan fa. Mahaifiyar Annabi Muhammadu ta ce ni da ake tambaya, ta ce ni dai na ji an ce uizuhu bi wahidin min kulli sharri hasidin summa sammihi Muhammadan.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Wannan wanda ma magana za a kai to haka na ta san gai mutum ta sa musu na kaji hauka hauka ne wannan ai. Kullum ina cewa baka san gidan annabi baka bar gidan nan. Wallahi tallahi barin imani suke, ni tausaya musu nake.
Tare lafiya.
To wallahi to wannan magana ce wai ai haka ne ta san gaibu tun da ta samu.
Lafiya ga
To tun yana ciki ita ma ji ta an faɗa. Kuma abubuwan da suka faru na kawarukul adat wanda muka gani a rubuce suna da yawa ratata.
Na'am. Na'am.
Ji ta ba an faɗa ba. Aka ce ya Aminatu uizuhu bi wahidin, ki nemi tsari ga sarki ɗaya, shirka ta yi?
Na'am.
Min kulli sharri hasid, daga duk wani mai miki hasada.
Na'am.
Thumma sammihi Muhammadan, sannan ki ambace shi da suna Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi.
To me ne Na gaibu a nan ka ji ba ma ba san ba gaibu ba. Wallahi Allah ba san gaibu ba. To ai da sun san gaibu duk irin wannan karatu me na gaibu a nan? A gaya mun in ji in faɗa. Kuma Qur'ani da izo ya ce Muhammadu Rasulullahi wallazina ma'ahu, shikenan.
Sallallahu alaihi.
Ba malam, mutane kawai su ta kame kame. Wannan gidan na Annabi Muhammadu, Allah bai gida mai daraja, mai albarka, mai tsada irinsa ba.
Sallallahu alaihi.
In kana so ka yarda ku bata da Allah, taɓa wannan gidan. Shi sa duk wanda suke wannan muke ta gaya muku kiyaye wannan gidan, ba a yi ma hawan kabara. In kai masa Allah sai ma hawan rimi ma ba na kabara ba.
Ƙara lafiya.
Wallahi kuwa. To kai ka taɓa annabi, Allah ya ƙyale ka, kai din mai waye kai? To mu kullum abin da muke cewa da musulmi ya daina wancan shirman, ya tsaya in nutsu. Annabin nan da ake ta faɗarsa, a ce dai mala'iku su faɗe shi, kuma Allah ƙur'ani ƙarara ice ma atakumur rasulu fa khudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ka ji ba abin da annabin nan ki baku, Allah ya ce ku karɓa. To yaya? Abin da ya ce ku bari, Allah ya ce ku bari. Ƙur'ani ce wasu Laraba ne suka zo, irin dai waɗannan ma mutanen suka zo suka ce to mu ai mu ba kai ba ma, Allah ma shi muke so, mu ba kai muke so, mu Allah ma muke so. Wasu a tunaninsu tunda Allah suke so sun je iyaka so. Sai ga Jibril ya zo, Allah ce ka ce qul in kuntum tuhibbuna la fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum.
Zunubukum.
To Allah sai dokace su.
Na'am.
Qul ka ce musu ya Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, in kun ce kuna son Allah, Allah ce fattabi'uni, ku je ku bi shi gashi nan. San Allah ka bai ba, ƙarya kake, sai ka ba annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Wa ya faɗa ma alqur'ani? Yaya?
Na'am. Ya kare.
Ai kaga magana ta kare. Kuma Qur'an da ka karanta ne fa ka ji shi.
Na'am.
Ni na karanta na ji Allah ƙarara ya ce ni kuke so, to ku ƙyale ni ku je ga annabi Muhammad.
Ja ka bincike.
Lamirin biyu ne, fattabi'uni Allah ya ce, amma sai Allah ya ce ba da ni nake ba, da annabi nake.
Sallallahu alaihi.
Duk malamin duniya sun san wannan fasarar.
Na'am.
Fattabi'uni, Allah ce ka ce su bi ka. In kun bi shi yuhibbukumullahu, Allah ce sannan sai in so ku, sai kun bi wannan ne Allah zan so ku.
Na'am.
Wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan gafarta zunubanku. To Allah gafarta mala, Allah ibuɗa ma a Qur'ani ya ce in kana so ka so ni, ga annabi nan je ka bi shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ka bi shi, ka ga ma shi Allah a nan gun sai ya cire kansa.
Na'am.
Yace ta buga shi nan je ka bi shi, zaka bi. In ka bi shi to sai in so ka ne kuma.
Na'am.
Kaga in baka ba annabi Allah zai so ka?
Na'am.
Ba zai so ka ba. Shi sa duk wani abu da za ka yi wa Allah, ina tabbatar ma cewa Allah baya karuwa da shi, amma ina karuwa da arzikin annabi Muhammad. Shi Allah din, shi Allah kansa yana karɓar madadi daga fadar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Billahi allazi tun da duniya take ba a taɓa faɗa Allah a duniya ya faɗi ba sai a zamanin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Tun da duniya take ba a taɓa azumi ya azumtu ba sai a zamanin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Tun da duniya take ba a taɓa yin aikin haji a duniya ya karɓi aikin haji ba sai a zamanin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Tun da duniya take ba a taɓa kiran zakka wani annabi an ba da zakka ba sai a zamanin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Ba a taɓa faɗar Allah a sakan ɗaya a duniya ba a faɗarsa ba wallahi malam sai a zamanin annabi Muhammad. Duk sakan ɗaya a duniya sai an faɗi Allahu. Shi sa ce tun da ka sa aka faɗe mu ma za mu sa a faɗe ka. Ka tallata mu to za mu tallata ka. Za mu ɗau sunan ma mu baka, mu ɗau tasarrufin mu mu baka, ka faɗa mu ce mu muka faɗa. To banda annabawa Allah ya wannan, to wannan abin sai ki faɗarsa.
Na.
A ce dai Allah tattara annaba ya ce duk yaransa ne ku, manzanni yaransa ne ku, mala'iku yaransa ne ku, wannan manzannin mala'iku yaransa ne ku. Kai ɗan adam mara kunya haka zo kana magana daƙiƙi. Ai daƙiƙanci ne. Ai duk wanda zai ja da Allah ba Qur'ani ba ne?
Qur'ani.
To in Qur'ani ce ma kaza in baka yi aiki me amfanin ka? Kila dole ne. Kuma na gaya muku, ka duba girman Abubakar Siddiqu.
Radiyallahu.
Allah ina son sa, Qur'ani na son sa, Annabi Muhammad yana son sa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Magana fa suke shi sa kaga mutanen yanzu wallahi alazim da Qur'ani ya sauka duk ya tsine musu albarka. Duk wanda to ai duk wanda baya ganin annabi da kima, baya ganin sa da martaba, baya ganin sa da nauyi, baya jin nauyin sa. An gane Allah ne fa ce wa qiruhu, kai ku karfafe shi, wa azimu, ku girmama shi gashi nan.
Manzon Allah. Muhammad.
To kai sai ka zo me kai karfafe shi, in an taba shi ka ji an tsikare ka, to kai ba haka ma kake ji ba, so kake ma ka gano me illarsa.
Me illar gidan, me illar ƴaƴansa, me illar matansa, duk mun ji sun faɗi wannan kalmomin kansa. To me akwai bala'in da yafi wannan? In bar da Allah ina kallon masoya annabin da wannan karatun ma ake yi.
Babu.
Saboda Allah, Allah ina son abinsa, yana yi da shi, ya ɗaukaka shi, ya girmama shi, ya yi komai.
Na'am. Manzon Allah. Manzon Nabi Muhammad.
Kai da baka iya tsarki ba ma, to me amfanin ka?
Sai. Babu.
Ba shi da wani amfani. Sa kullum mu abin da muke, mutane ana zaune lafiya, wallahi lafiya ake zaune.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ai musulunci kullum abin da yake so a zauna lafiya, baya son faɗa shi musulunci.
Na'am.
To kai musulmi ne musulmi. Annabi ya ce wa izal taqal muslimani bi sayfi ma fal qatil wal maqtul fin nari.
Na'am.
Haka manzo Allah ya faɗa.
Mun gode shi.
Ice idan musulmai suka haɗu biyu da takubban su, wanda aka kashe da wanda ya kashe duk yan wuta ne.
Na'am.
Ya suna mai hukuncin wanda aka kashe?
Na'am.
Ice shi ma ya mutu da kwaɗayin ya kashe, sai aka riga shi aka kashe shi. Zai mutu a gaban ya mutu, Allah zai tayar da niyyar cewa mai kisan musulmi ne.
La ilaha illallah.
Ka gani saboda Allah. To kullum wasu ake wai musulmi da musulmi, to ka taɓa annabi za mu zira ma ido?
Na.
Ka ga ba za a zira maka ido ba, ko ba haka ba?
Sai. Na'am.
To kuma kai kana so sai an zo musulmi da musulmi an yi kisa. Kuma duk wannan iɗau makami iyaƙi musulmi ta'addanci ne.
Gaskiya ne.
Haka Qur'ani ya faɗa ƙarara, ice wa man qatala mu'minan muta'amidan. Me muta'amidan? Ganganci da gangan ka daka tsalle ka kashe musulmi.
Gaskiya.
Allah ce zan kama ka, za ka zo gabana. Ai duniya ba ita kenan ba.
Mun gode.
Duk wata gaskiya da za ka gaya Allah, kai za ka gaya masa gaskiya ne?
Na.
Allah ya ce ma in kai kaza fa zan kama ka yau da gobe. Annaba 124,000 sun koma ga Allah, kai waye kai? Me ma kai wa Allah na ibada?
Babu.
Ko kai?
Na.
Manzanni 313 sun koma ga Allah, bar da manzanni guda uku zuwa huɗu. Annabi Iliyasa yana nan, Habdir yana nan, ke na biyu Annabi Isa yana nan, Annabi Muhammadu yau fati yana nan.
Na'am. Na'am. Biyu. Uku. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk inda ka je sai ka tadda Annabi Muhammadu a gobe.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
To dan Allah dan Annabi, kai me zai hana ka mutuwa?
Na'am. Babu.
Me zai hana ka mata dinu tudano?
Babu.
Haka Allah ce yanda ka yi addini fa haka za ka tarar da shi a gunmu. Ba za ka je ka shuka shinkafa kawai ka shuka shinkafa ka je ka tar da gero ko zai yiwu?
Na.
Shinkafan nan ita Allah ce za ka yi.
Gaskiya.
Shi sa ce wa man qatala mu'minan, haka Qur'ani ya faɗa, wanne kashe mumini muta'ammidan da gangan fa jaza'ahu jahannamu. Allah ce ko gaya mas yi ji a bakin ku ya annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Allah ce sakamakon sa wutar jahannama. Faɗatta ma ya ƙarar Allah.
wasallam.
Fa jaza'ahu jahannamu, zai fita. Allah ce khalidan fiha, zai dawwama a cikin ta. Wa gariballahu alai ce kai fushi na ma yana kansa. Wala anu Allah ce kai na tsine ma albarka.
La ilaha illallah.
Wa adda lahu azaban azima, Allah ce wallahi na tanadan ma azaba mai girma. Qur'ani fito ga ma wannan yo musulmi ko aka yi mun sai ce ya haƙuri. To je in yi in mutu.
Ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
A to wannan kashedin fa da Allah ya fa hadari ne.
Gaskiya ne.
Ya rantse ma ya ce to kallu da finnar khalidan fiya, ya ce fasararsa to kallu da finnar zai dawwama ba fita a cikin wuta.
Na'am.
Kai Allah ce zaka ko gidan biredi aka hada aka ce shiga.
Ƙara lafiya.
Wallahi ka san dai wutar gidan biredi kaga dai fula take gasawa, kuma da za a bar wutar ba ɗaya bai taba a gasa biredin wallahi ba zai ci ba.
Na'am. Gaskiya.
Ka san abin da zai baki wani zai sai bayan ɗaya bai ta rubutun ta ne yake gasa shi.
Gaskiya. Ja ka bari.
To dan Allah ka ji fa, bare wuta Allah jahannama.
La
Na rantse da zatin Allah idan ƙwallo ɗaya faɗo duniya billahi azimu sai ta ƙone, duk duniya sai ta ƙone.
ilaha la ilaha illallah.
To wuta ce da Allah ya busa ta da kun fa yakunu. Kaga ba irin wannan wutar ce wanda kwakwalwarka kai take baka wannan wuta, ba irin ta bace.
Gaskiya ne.
To wuta ce fa in ta kama mutum ta ci ka ba za ka mutu ba.
Na'am.
Haka Allah ya tsara ta. Ce mun sa miki shi ba zai mutu ba, ba zai murmushe ba, sai dai kawai fatar da tsokar da ƙashin da ɓargon su zube su rinka koma.
Na'am.
Kawai Allah ce fazuku, ɗanɗani abin da ka aikata.
Allah ji.
To dan Allah dan annabi yan uwa, ya za a ce ana zaune lafiya? Dama da an ɗan zo ana wani wa'azi ana faɗar darajojin annabi, kawai sai wani yaro ƙarami turo shi aka yi shi ke sa kansa. To ni na rasa ma dalili.
Ƙara lafiya.
Allah to ai kaga ka tura yaro ka ce tafi wuta, wallahi tafiya wuta ce. Sai to ai shi annabi ka gane Ba a taɓa shashinsa ne.
Gaske.
Ka gane wannan Allah yake lallama shi, yake lallashinsa, kai ka je kai ma hawan kawara in bar da kai da kiki ne. Saboda Allah sai ya ɗauko, sai ya ɗauko, za a cillo ta yin magana. Sai kuma malamai duk wani ta suna ta surutai. Ai ba haka ake yi ba, algafarta malam. An gane?
Na'am.
Tsayawa za a haɗa kai a ta faɗa gwalagwalan darajojin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wancan ai shirme ne. Wancan ba shirme ba ne? Wancan shirme ne.
Na'am.
Kai ne kake so sai ka hau tsira kan musulmi fa ai faɗa. Kuma can ga Qur'ani ya faɗi ya maka shedi fa. Kuma abin da Qur'ani ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Sai ka zo ka ce sai an Allah ya ce ku haɗe, kai ka zo ka ce sai an raba, kamar fa haka ne fa.
Gaskiya ne.
To kai kana ta cewa a faɗa abu annabi, a faɗi manzo Allah, Allah yana faɗarsa, Allah yana son sa, mala'iku suna so, annaba suna so, mutanen kirki suna so, wani daka tsalle ce ai ba ce a so annabi ba. Ya za hankalin mumini zauna?
Na.
Dan Allah zai mu ka zo ka ce ba a so ba, a ce ba wata aya ta Qur'ani da ta ce ku so annabi Muhammad.
Na. Sallallahu alaihi wasallam.
Mu kuma ga ta muna da rakata. Ya za a yi wannan karatun haka? To kaga matsayinka na malami sai ka ce jama'a ba ma annabi ba, budurwa kamar san ta kake.
Allah.
Wallahi ran da ka je ka ce ba na son ki, za ku kwana lafiya da ita?
Na. Ba zai ba.
Ba ka ba ne?
Na'am. Gaskiya ne.
Kaga dai kai za ta karu da kai, shi kuma annabi kai za ka karu da shi.
Manzon Allah.
Ba ka ba ne?
Haka yake.
Amma haka ce fa karatun fa take faruwa fa. Muka zo muka yi karatu, wani ifito ce wai in ka so annaba, uzu billahi, wai kamar ka wai ka mai da shi budurwa.
Subhanallah.
Wallahi azim. To mutane ku rinka yin ta'addanci ana kallon kuna hauka.
Gaskiya.
To me ne wannan magana? Wai duk wanda ce yana ƙaunar annabi wai ka mai da shi mace. Musulmi kuma kana huɗu ba ran juma'a ka zo kai mutane wannan barnas, kai musu hauka, kai musu ta'addanci, suna ji suna kallon ka. Saboda Allah wannan ba bala'i ba ne?
Wallahi.
Kuma a ce ba za a yi magana kansa ba.
Dole.
Kai da ka zo kai maganan mun ji ka, saboda Allah ka zo ka rinka barna. An ce ka so babanka, ba za ka so shi ba?
Dole.
Babarka ba za ka so ta ba?
Dole.
Ƴaƴanka ba za ka so su ba? Matanka ba ka son su? Abokanka ba so kake yi?
Gaskiya ne.
To annabi ma wallahi annabi faɗa ya a hadisul qudsi, ya ce ran alkiyama Allah ya ce aina mutabina fiya, ina wanda suka yi abotaka suka soyayya dan ni Allah.
Na'am. Na'am.
Al yawma uzillukum yawma la zilla illa zilli. Allah ce yau zan sa ku inuwa abotaka dan ni, ba wata inuwa a yau sai tawa. Kai ne fa ka so abokin kuka mutu haka. Allah ya ma in ka shiga wannan inuwa an baka certificate din aljanna.
Na'am.
Yaya ka so annabi Muhammad?
Sallallahu alaihi.
Wancan ba aboki ba, aboki Allah ya ce ba aboki, ka san dai aboki ko?
Gaskiya. Gaskiya.
To za ku iya bata da shi. Ba haka ba?
Gaskiya ne.
To dan Allah mutane ku yi karatu ma ba ku aiki da shi ma, duk da karatun nan a littattafai ci barkatai. Wannan karatun ba an san shi ba, amma ba ma a yin sa ma.
Gaskiya.
Dama da an zo za a tsallake ja gaba. Ba yi wannan karatun ake yi ba.
Gaskiya ne.
Saboda Allah
Na'am.
karatu da bai da amfani, me amfaninsa?
Wallahi. Babu.
Ai ba shi da wani amfani.
Gaskiya.
An gane? To shi sa mu matafiyar mu ta manzo Allah ce.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar inda na sha faɗa, ba wani mutum da ya sai maganarsa, amma an kai kwa kyariya wallahi sai mun faɗa.
Gaskiya ne.
Kuma sai mun ce kuskure ne wannan abun, barna ne wannan abun, ta'adi ne, bai kamata a bar musulmi har ta rinka juya masa a cikin zuciyarsa ba.
Gaskiya.
Ba hauka ne ai. Annabi ba haka so shi ba? Billahi lazi ko mace ce ta to da ɗanta haka, ka kallon ka ce kai ya sunan wannan kaza ne, ka ɗau ₦100 ka bata, to kaji ba ta daɗi ba, sai ta ga kana ƙaunarta, kana son wannan ɗan, ba ka ba ne?
Dole. Gaskiya ne. Na'am.
To ya annabi Muhammadu wannan in ka so shi kai Allah ne zai so ka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka yake.
To kuma ɗan uwa kai har ƙwaƙwalwarka ta baka wani karatu na shirme. Wannan karatun na ce ba ni shi a rubuce, billahi allazi la ilaha illa ba zai ban shi a rubuce ba.
Gaskiya ne.
Ka gaya mun inda aka faɗa cewar wai in ka so annabi wai ka mai da shi mace, maƙaryaci. Dan ka haɗa mutane fitina. Inda akwai ina fata gun, wallahi babu.
Gaskiya ne. Babu.
A'a, to waye sai a ce ba waye faɗa, wani littafi ne, wanne malami ne i wannan haukan?
Kai ka kalli girman Annabi Muhammadu, kowa ina son sa, ana rububin sa.
Manzon Allah.
Saboda Allah, kai ka zo kai wannan magana kuma sai a ƙyale magana, an ƙyale ta. Ha magana ce guda ɗaya. Mu in ka ji na faɗi magana ko sai na ji ta da kunne na.
Gaskiya ne.
Ba na kama suna, amma shi wanne abin ai ya ji kwakyari yadda ya yi ɓarna ya ta'adi, kuma shikenan baka san annabi to kaji kuma baka isa ka hana musu annabi ba.
Na wani
To ai mu mun gani a rubuce, alga wata wala ba ga abu a rubuce, na gaya muku in jaddada muku.
Na'am.
Kullum ina yawan faɗar wannan ayas. Mutum ne i fito i ce wai ba wata aya a Ƙur'ani da ta ce ya aihwan nasu ku so shi, billahi azimu ina da littafin, na rantse da zatin Allah wanne ya faɗi maganarsa. Amma mu tuntuni ba ma so mu rinka hautsina kan al'umma, so muke a haɗa kai, a haɗa kai duk al'umma annabi ce.
Gaskiya.
Kafiri ma al'umma annabi ne, an je can za a rarrabe ne.
Na'am.
Ai tun daga kan Annabi Isa da iwa fati aka ɗauke shi ya sama ko zamanin Annabi Muhammadu har izuwa tashin alƙiyama, duk wani kafiri da mushriki da bamajuse da musulmi da kowa a gaban annabi za a tashe ka.
Na'am.
Kai al'ummarsa ne, sai dai an zo rarrabe a ce to wannan bai yarda da kai ba, wannan bai yarda da Allah ba, bai yarda da Qur'anin ba, ba ka ga mai sabi ba.
Gaskiya ne. Na'am.
To ya kai musulmi ka karanta na karanta, ka fito da kwakyariya ka faɗe ta, Qur'anin nan ɗaya da ina hannunka ina hannuna, ba kala kala ba ne.
Na'am.
In ka ga wani Qur'ani kala sai dai a wajen ƙira'a a ce wannan an yi malam Warshu ya fitar da shi da Warshu, malam Hafsu ya duk ba sai dai irin wannan ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Malaman da suka bi irin wannan karatukan a ɗauko su a ce su wani, amma dai ba Qur'anin ba ne, wani abu ne ya canja, ba kalmomi ne ba, baƙaƙen ba sa canja, a wasali ake maganas, a wasalin ƙasa ko sama ko zan rufu'a ko waye, ba na ke ba ne da aya wani shi a gunsa wannan baya bace can ne aya ba ka ba ne.
Gaskiya ne. A nan ne. Gaskiya.
Saboda Allah
Ƙara maka annabi.
Ƙur'ani ya fito ƙarara ya ce idan ka ji a zuciyarka baban da ya haife ka ko baban da ta haife ka, na sha gaya muku, ka ji a ranka sun fi annabi, kai fasiki ne.
Gaskiya. Kowa ya.
To kai ɗan uwa, ko ban gaya ma ba Ƙur'ani ya gaya ma, sai ka tsaya nan kawai.
Gaskiya ne.
Kalli matarka fa yanda kake son ta, kalli ɗan da ka haifa da kake son sa.
Gaskiya.
Amma Ƙur'ani ce in ka ji ka fi son ɗanka da ƴaƴanka akan annabi, kai fasiki ne.
Kowa ya.
Ka ji maganar nan. Allah ce idan ka ji ka fi son kuɗinka, ka ji ka fi son gidan da kake ciki akan son annabi, Allah ce kai fasiki ne.
Kowa ya.
Idan ka ji ka fi son dangin ka ranka ta kaf da harkar da take kama kuɗi, ba shi ne tijara ba, sai da sai waƙa, ba takwas ba kenan.
Na'am. Na'am.
Allah ce idan ka ji a wa'annan takwas wani ya ɗarsu ka fi son sa fiye da habibi rasulullahi, kai fasiki ne, fasikin na ɗan wuta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya gaya ma wannan kuma ka zo ka binne muka ce ba a ce a so shi ba, bayan Allah ma ya tattara ka gaba ɗaya. Na sha ja muku ayan nan saboda sun ce babu shi yasa ma nan na ce mata ne kuma nake faɗarta.
Gaskiya. Ƙara lafiya. Hujja.
Allah wallahi ai ka kallaci annabi kamar Annabi Muhammadu kai,
Sallallahu alaihi wasallam.
haba malam, ai babu kyau.
Gaskiya ne.
Kullum abin da muke ga da musulmi, kan fa ka je ka girma wani abu fa mara kyau.
Gaskiya ne.
Kuma billahi azimu duk wanda baya ganin annabi da daraja, baya ganin sa da kima, baya ganin sa da martabar da Allah ya bashi, baya ganin annabi ne arzikin duniya da lahira, baya ganin annabi shine fitilar duniya, shine fitilar lahira, baya ganin manzo Allah shine imani, baya ganin annabi shine musulunci, baya ganin annabi shine addini, baya ganin annabi shine ƙwallon ƙwal a gun daraja, bai ga annabi cewar Allah a sama da ƙasa bai yi kowa ba sai dan annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Kai Allah bai fito da kansa ƙarar an san shi ba sai dan annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ai da a rufe yake ce amma zan fito da kai ka fito da ni, in tallata ka ka tallata ni.
wasallam.
Waye wannan a duniya? Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi
Yasa ka ji na ce ba su malaman ai suna ji, a je a gayan wani annabi a duniya fa wannan Allah ya aiko shi, ko annabin ya mallaki duniya manzon ko bai mallake ta ba, wannan itallata Allah kafa la ila an karɓe ta kamar annabi Muhammad babu shi.
wasallam.
Yasa na ce ma duk girman annabi, duk girman manzo ba zai je gaban Allah da mutum miliyan 1 kashi ba.
Na'am.
Ba shi annabin.
Gaskiya.
Annabi Muhammad shi kadai Allah ma a ringizar rahama da albarka ya tattaro al'umma fi ibe annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za mu ji daɗi ba?
Sallallahu alaihi. Dole.
Ya ce ka ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtarabtumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yatala bil amrihi wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Allah ya tattaro wa'annan, kai wanda irin wawa ne. Allah ya faɗi wannan abun takwas, duk wani musulmi wallahi bai da sama da wannan, ko akwai? Babu sama da wa'annan. Allah ya ce duk wanda ya ji wa'annan habbu ila shi ya fi soyuwa a gare shi, a gare su, a gare ku, ba za mu ce a gare mu ba. An gane? Ka ji babanka da babanka ka fi son su akan san Allah da Annabi Muhammad. Duk inda Allah ya ce ni, sai ce Annabi Muhammad. Billahi allazi duk Qur'ani baka isa ka inda Allah yake faɗa kansa ba ya sa manzon Allah ba. Wannan sura a Qur'ani ba, wannan juz'in a Qur'ani ba, wannan sumunin a Qur'ani. Inda akwai ina fatawarsa a duniya. Inda Allah zai magana ta sumuni ɗaya ya faɗi kansa ba Annabi, ƙarya ne a Qur'anin. Ba mun duba Qur'anin ba, na gaya muku ban haddace shi ba, amma a buji-buji da na yi, ka gane, na duk inda ka faɗa ina jin sa. To na yi tafsirin sa ba alfahari, tun daga A zuwa Z na yi tafsirin sa. To me za ga yin shi sa duk abin da kawai idan kallace kawai ni ma ka buɗa ka fassara ka bi sharhan malamai kala kala, ni ma na bi. To za ga mun kana ji an kai can sai in ce a nan za a yi, dawo ka bi hanya mai kyau. Shi sa ƴan uwa wajibi ne musulmi ya riƙe Annabi Muhammad. Shi sa Allah ya ce ka ji ka fi son, ana so ka fi son Allah, ka fi son Annabi Muhammadu, ka fi son jihadi. Waye jihadi a duniya? Duniyar ta san an yaƙe ta an dasa Allahu Allahunsa, wallahi sai Annabi Muhammadu. Yaƙi 77 Annabi ya fita. Na gaya muku za mu zo yaƙoƙan kai na fa 77. Ayari ayari da sariya sariya da gazuwa gazuwa, ba su ne yaƙoƙan ba ne? Ya tura ayari an tafi da sariya an kuma sannan an yi yaƙi sosai sosai na kumandoji iri iri. Babban kumanda a fada Allah Annabi Muhammadu ne, shi kaɗai ja gaba. Annabi ya shekara 1000 ya kasa sa Allah la ilaha illallah. Ya shekara 23 ya musuluntar da duniya sama da ƙasa. Akwai mayaƙi kamar wannan? To kowannen ya kawai ya to ba za ka so shi ba. Shi sa Allah ce kana gunmu kana nan ma duniya, duk abin da za mu motsa da kai za mu motsa. Kai ka kafa mu muka kafa ka, ka faɗe muka faɗe ka. Sakan ɗaya ba ai a duniya ka yaɗa mu, kai ma sakan ɗaya mun yaɗa ka sai an faɗe ka. Ba ga shana faɗarsa ba. Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi. Ku yi haƙuri sai mun damun ɗora. Ni salati ga Annabi. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Allah duk rintsi, Allah duk rikici, Allah duk tabarbarewa, Allah ka bar mu da ƙaunar Annabi Muhammad. In ka bar mu da Annabi ba rintsin ba rikicin ba tabarbarewar. To kai ga ka ga Annabi Muhammadu ranar bala'i da musifa kana farfajin ina kai ina rintsi, ina kai ina rikici, ina tabarbarewa. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.